Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta. Ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon.
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya, dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya, ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya? Tuna Allah komai kake, ko gida ko a tsallake. Mai dai akai, mai dai akai.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka na Me Nayi Akai. Shirin da yake zuwa muku a wannan tasha ta Habu Yasir Institute. Kuma tasha ce take kawo muku abubuwan da suka shafi wato addinin Musulunci, karatuttuka masu albarka, sannan kuma da tarihi namu na gida da ma na ƙasashe. Kamar yadda aka sani, sunana Asma'u Sadiq tare da abokin aiki.
Assalamu alaikum warahmatullah, sunana Habibu Baba Datti wanda aka fi sani da Habibu Lafazi.
To Malabi, barka da zuwa.
Yau ma ga mu mun dawo.
Yau ma gashi Allah ya ƙara dawo da mu a cikin wannan shiri mai albarka.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To, kamar yadda masu kallon mu kuka sani, har yanzu muna tattaunawa akan inganci da kuma yadda ya kamata a ce iyaye sun kula da irin 'yan mata da suke tasowa a wannan zamani, musamman ma akan abin da ya shafi rayuwarsu na zamantakewa, da yadda samari suke zuwa gurinsu, da yadda ake waƙa ci waƙa tashi, Habibu.
Gaskiya ne.
Wato mun ebo bayanai a shirin da ya gabata, kuma insha Allahu yau, Habibu, za mu dora.
Insha Allah.
Wato abin da na yi duba a kai shine wannan maganganun da muke tattaunawa, sai na yi dogon tunani, sai na ga cewa duk a cikin waɗannan abubuwa akwai wani abu guda ɗaya da muka rasa shi daga ɓangaren iyayen da ɓangaren yaran da ɓangaren hukumomi da sauran abubuwa. Kowane ɓangare akwai irin al'umma da suka rasa wannan abun. Kuma in har muka rasa wannan abun, to kowace al'umma dama ba za mu zauna lafiya ba. Rashin tsoron Allah na farko, sannan rashin kunya. Ka san daga ran da mutum kunya ta fita a idansa, to komai zai iya yi. To in ka kula yanzu, abin da zai sa iyaye su zama kwaɗayayyu, ya sa kuma su kasa kula da 'ya'yansu, su kasa kula da tarbiyyarsu, shine rashin kunya.
Gaskiya ne.
Dan in ba rashin kunya ba, ba yadda za a yi a ce kina da 'ya a gida ko kana da 'yarka a gida, a ce wai saurayi ya zo ya gayyaci 'yarka kun fita, sun fita kai zuwa wani guri, kamar yadda muka yi a wancan makon.
Inna lillahi.
To daga lokacin da suka fita, ita alaka tana farawa ne da kusanci. In dai akwai wani abin da zai dinka towa kusa da kai, yana towa kusa da kai, to ko ba za ka iya latsawa ba, sannan a hankali za ka ga ka fara latsawa. To mafi akasari duka daga baki ɗaya kunya ta yi karanci. Shi wanda zai zo neman yarka ya ce yana son ta, ba shi da kunya. Zai zo ya ce zai tafi, sai ka ji budurwa ta ce wai ta tafi raka saurayinta guri kaza, ko sun tafi siyayya ita da saurayinta. A hankali a hankali, a kwana a tashi, a nan ne zai samu dama. Yau ya zo ya ɗauke ta, ta raka shi siyayya. Gobe ya zo ya ɗauke ta, an tafi gidan abokinsa. Jibi ya ɗauke ta ana biki, wataƙila ya mata anko, ya mata komai, shi je karɓo ankon nan, sun tafi. An yi abinci a gidansu, ta ce ba ta ci, ba ta buƙata, ya siyo ya kawo mata. Babanta yana neman rancen kuɗi, ta kawo masa. Mahaifiyarta ba ta da kuɗi, za a yi biki ko za a yi tafiya, ta yi ta tambayi wannan saurayin. So shi kuma saurayin, koda da aure ya zo, kamar yadda ka faɗa, kima tana ta sauka, tana ta sauka, tana ta sauka, yana ta kulla alaka da ita, suna ta fita, suna ta fita. To kafin ka ce me wannan, sai ka ga matsaloli da yawa sun faru. To irin waɗannan abun mun rasa kunya, mun rasa kunya a rayuwar mu. To daga ran da dama muka rasa kunya, dama an ce ƙarshen duniya in ya zo, in aka fara rasa kunya, za a shiga matsala.
An rasa komai.
An rasa komai a rayuwa.
To gaskiya ne, masu kallon mu da sauraron mu, kumanta muna tare da muna cikin wannan shiri namu na Mene a Kai daga wannan tasha tamu mai albarka, Abu Yasir Institute.
Tashar da ta saba kawo muku karatuttuka na Alkur'ani da sauran littattafai da harka ta zamantakewar rayuwa, wanda yanzu wannan shiri yana magana ne akan duk wani abin da ya shafi zamantakewar rayuwa. To mun ƙara koro bayani na haka, ɗan dakace mu, za mu je idan muka ɗan sha ruwa sai mu ɗora.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir.
Ina ɗalibai masu neman ilimi a ko'ina a faɗin duniya, maza da mata, yara da manya. Abu Yasir Institute ta shirya tsaf mun koyar da ku ilimin addini da na zamani. Akwai koyar da karatun Alƙur'ani, hadisi, fiqihu, karatun sira, koyar da ibada a aikace. Suna koyar da ilimin zamani kamar turanci, lissafi da chemistry da sauransu. Babu shakka makarantar Abu Yasir Institute suna da ƙayatattun shirye-shirye irin su Mene a Kai da shirin Duniya Makaranta, shirin Mata Tushen Al'umma, ta yani tarbiyyar 'ya'yana da kuma sanin tarihin al'adu na sassa daban-daban a ko'ina da ke faɗin duniya. Ku dai ku hanzarta domin samun ilimin addini da na zamani. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓa lambar waya +1 336 232 8438. Abu Yasir Institute, samar da ilimi da ci gaba domin al'umma. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa, kana kuma ku yi like.
Abu Yasir Institute ta kowa.
Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
To, barkanmu da dawowa. Muna dai cikin wannan shiri na Mene a Kai. Wannan yau shirin Hajiya Asma'u yau ya zo da zafinsa.
A da zafi ya zo gaskiya.
Saboda ai Bulaliya ce, dole za ta daki kowa.
Bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba.
Wannan magana da kike yi kamar na maganar kunya. To ai da akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita kunya yanki ne daga imani. Alhaya'u min al-iman.
Haka ne.
Saboda mun yi magana akan rashin tsoron Allah da rashin kunya, duk abin da aka ce yana rage imani, kin ga dai ana magana akan tsoron Allah.
Haka ne.
Wanda idan aka ɗauki sauka daga layin koyarwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu abin da ba za a iya aikata ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kacokan wato duk wani abu da ake nema ya zama mai nagarta da kamala ya yi ƙarko, dole sai da kunya a ciki.
Haka ne.
Ko a wace irin harka.
Haka ne.
To ballatana kuma harka ta neman aure.
Na'am.
Idan kai uba ba ka da kunya, kamar yadda kika faɗa, za a ce wai za ka tambayi sirikinka kuɗi, rancen kuɗi.
To wallahi tallahi abin da zai baka takaici, na daɗe ina bakin cikin wannan abun.
Inna lillahi.
Da kansa sai abokin ya zo ya kawo masa shawara. Yanzu waɗannan yaran naka, maimakon ya kawo masa shawara cewa akwai wasu da ya kamata su yi aure su, sai kawo masa shawara, yanzu waɗannan yaran naka kamata yi ka samu jari da su.
Inna lillahi wa inna
Ya ce masa bai gane ba, kamar ya jari? Ya ce tunda kana da yara 'yan matan nan guda uku kuma har yanzu ba su yi aure ba, ya ce abin da za ka yi shine wannan samarin su zo, wannan samarin su zo, abin da za a sai ya faɗi wani gari, garin da matattara ce ta irin mutane wanda ba su da tsoron Allah, waɗanda kowa idan ya tashi shashancinsa ko wani abu Nan gurin yake zuwa yi wani abu.
Kamar bariki bariki.
Sai ce to abin da za a yi, wai a yi musu gidan abinci, irin gidan abincin nan mai kyau. Ya ce a kaga a jikin yaran nan ba abin da za ka gina gida, za ka yi waye, za ka yi waye, duk ya nuna masa wa'annan kwaɗayi kwaɗayi. Mutumin tunda talaka ne, kuma wani ne ya zo masa da shi, kuma wanda ya zo masa da shi yana dan abin hannu, me yasa ba zai taimake shi ba? A'a, ko kuma ya ce a cikin yaran nan bari ya auri ɗaya, kaga ai ya taimaka mata cewa in ya aure ta. Wallahi Habiba, haka aka yi, suka je aka tafi garin nan, aka samu wata mata, dama ita irin zamanta kenan, in an kawo yara irin wannan, irin magajiya ce, za a kawo mata yara. Aka je aka ce za a buɗe gidan abinci, su kuma mutane, ka san wani lokacin maza wasu halin su daban, wasu duk abin da za a sai a ce bari a haɗa musu da mata masu kyau ko wani abu. Wallahi aka zuba yaran nan a gidan abincin nan, haka aka dinka kasuwa da su, a ebi yaran nan a yi nan. Mahaifi ya samu kuɗi, kuɗin da yake nema ya samu, an gina masa gida, ƙarshe ma a garin can suka koma na zama. Amma in ka ji ƙarshen abin da ya faru, abu ne mara daɗi, mara fasali. To yanzu wasu iyayen ‘'ya'yansu za su fita, Habiba, abin takaici, ba sa tambaye su ina za su ci.
Gaskiya ne.
Saboda talauci. Ni kullum ina faɗin cewa ba hujja ba ce al'umma saboda talauci wai ka ce wai ka jingina wa 'ya'yanka Wai su je su nemo abin da za su yi da komai da komai, wai su zo su taimake ka.
Bukatunka da sauran abubuwa.
Sannan kuma a haka kake cewa wai zaka nemo musu miji.
Na gari.
Sai sun gama waccan kasuwar tukunna wai kai tunanin cewa wai wani zai zo ya rage ya aure su. Ka taba ganin inda mara halin kirki ya zo ya aure mara halin kirki?
A ba.
Magana muke ba ta yadda zaka ka nemo 'ya'yanka uwa nagartacciya.
Gaskiya ne.
To ba a fara ba. Duk mutumin da ka je gurin 'yarsa yanzu, kai, abin da ya ba daɗi, Habibu.
Allah ya sauke. To ai kin ga su ɗin ma ba nagartattu ba ne ba, ta ya za ka nemi nagartacce? Wato da kika yi wannan magana sai kika tuna min wani abu wanda idan Allah ya baka mulki ko dukiya, duk wata ni'ima da ya tasa, da akwai jarabawa a ciki. Ko da a ce talauci ne ma, Allah yana baka, yana ɗora ma talauci saboda ya jarabe ka. Kin ga a labarin nan, shi wannan mutumin an ba shi 'ya'ya ne a gwada imaninsa. Da aka ba shi 'ya'yan, kin san harkar mata dai da ɗawainiya ba kamar maza ba. Sai kuma ba a ba shi kuɗin ba. Wanda idan da ya ji tsoron Allah, ya jajirce, ya yi da gasken gaske, abin da ya sauka daga layi ya samu, zai iya samun ninkin ba ninkinsa ta silar wannan 'ya'yan.
Baninkin.
Tunda idan ya tsaya musu tarbiyya, ya kula da su, ya ɗora su akan har daidai har aka yi wannan, har ya aurar da su, Allah zai iya ta sanadin auren nasu ya bashi wani abu.
Sosai.
Allah zai iya, a'a, idan ya gwada imaninsa, idan ya ga jajircewar shi, sai a bashi wannan arzikin. So Allah ya kiyaye. Kuma kin ga kamar zama da kamar mummunan aboki, saboda shi wannan abokin da a ce mutumin kirki ne, hanyar ƙwarai ya kamata ya ɗora shi.
Kuma yana da shi fa.
Yana da shi.
Shi abokin yana da shi, sai ya ɗauki 'ya'yan ya yi musu hanya, wata hanya mara kyau.
Inna lillahi. Wataƙila dama shi ma da akwai manufarsa akan 'ya'yan bayan
Akwai manufarsa mana, dama za a rasa manufa. Kuma kaga misali, Habibu, akwai wani abu da na ƙara fahimta da shi. Yanzu kusan iyaye mata akwai abin da suke yi, za ka ga wai yara za su fita waje, za ki fita ko gidan biki ko wani abu, iyaye da kansu su suke nuna 'ya'yan wai ga irin diresin da za su yi su fita wanda za su ja hankalin maza.
Inna lillahi.
Ka gane irin abin? Wata uwar da kanta, ko kuma ka ga abin da ya saka ga ba a samun yaran nagari, su matasan za su zo nema 'ya'yan nasu, sai ka ga wai idan suka zo zance gurin su, sai ka ga mahaifiyarsu wai ta ce bari in fita in je in dawo. Wai har wata karramawa ake wa yara.
An ba shi dama.
A bashi dama.
Wai an ba su dama. Inna
Bayan zance da muka sani iyaye suna yi a waje, wani lokacin har da 'yan rakiyar zance. To yanzu abin da ake, yaro ne zai shiga har ɗakin yarinya, wai a nan za a yi zance ko falon su. Kaga kai a matsayinka na uba ko na uwa, ai misali in so kike ayi zancen a gaban ki, me kamata ki ayi a tsakar gida?
Gaskiya ne.
Tunda so ke sai sun shigo cikin gida, to sai a tsakar gida.
Gaskiya ne,
Duk dai rashin kunya wanda ya zo zance ba zai iya wani abu, tasirinsa ba zai yiwu ba a tsakar gida.
Gaskiya
Amma sai a bar yarinya a soro ko a rinka zance a mota. Mota a wani lokaci ma idan yan unguwa, irin yan kwamiti suka takura, suka rinka magana cewa su ba su yarda da wannan abun ba, sai kaga ana cewa wai an tsani yaran ko kuma ba a son ci gaban yaran, kuma nema ake a kare mutuncin su. Ya za a yi misali ke uwa kin san da kika tashi biki wannan zancen na mota ba, amma kin bar yarki tana zance a mota har kusan 12 saura, ko kuma kin bar ya a cikin soro tana zance, wai in ta gama zance ta rufe gida.
Inna lillahi. Ba Girmawan mutane kawai.
Ko kin bata gida, ko kin bata gida. Akwai wata mata ta ce min ta je wani gida wajen matar da ranar Allah, da ta shiga tana ta sallama, tana ta sallama, bata ji an amsa ba. Sai can sai ta buɗe ɗaki, tana buɗe labule, wance kina ta sai ta ga kawai suna zaune, budurwa ce da saurayi, ana zance tsakar rana, irin kamar irin 12 ranar nan. Sai take ce mata, ina babaku? Sai ta ce ai tana gidan makota. Sai ta saki labule ta fita. Tana shiga gidan makota suke ce mata, ai yanzu na je na tarar. Ta ce i wallahi zance suke yi. Na ce bari in bar su kan in takura musu.
Kan na takura musu.
Dan girman Allah, zance a ɗakin ki uwar ɗaka, kuma ki fita wai ki ba su dama, ki ce wai bari ki ba su.
Inna lillahi. Kai.
Wataƙila ina ga ita wannan za mu iya cewa mahaifinsu ya rasu, a gurin mace take. To amma macen bata samu tarbiyya ba daga gurin iyayenta da gurin mijinta da za ta yi wannan kasassaɓar ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu abin takaici, wannan Habibu, ba ga iyaye mazan ba, ba ga iyaye matan ba. Mu dai mun san cewa alhakin gida da nauyin gida da ɗawainiyar gida yana kan namiji.
Yana kan Yana kan uba namiji, tabbas.
Amma mafi akasari ga yawanci iyayen maza yanzu sun saki.
Gaskiya ne.
Matan su suke warkajaman su, su suke idan ƴaƴansu sun ɗauko samari, su suke tsara musu yadda su karɓi kuɗi a gun samari. Kaga uwa ta zauna tana tsara ƴarta, ai kake yadda sai ya baki kuɗi, ai kake yadda kaza kaza zaki, ai haba.
Kai.
Ina za mu samu wucewa?
Wato abin dai wato gaba ɗaya mun sauka ne daga kan dama maganar addini ma ba ita ake ba. Ita kanta al'adar Bahaushen idan aka tsaya aka ba aka ɗauko da Za ki ga da ɗaya da yanzu ba ɗaya ba ne ba.
Ai ba sa
Idan ka tsaya ka bi harkar Bahaushe, al'adar Bahaushe ta farko, duk wannan kwabar ba za a yi ta ba.
Ai ka san mun yi magana a shiri na gaba, na gaya maka Habibu, na ce me ya shafi al'adar mu ne? Me ya damu al'adar mu? Al'adar mu tana da kyau. Kusan sai in ce a yarurruka al'adar mu ita ce mai makamanciya da addinin mu.
Musulunci tabbas.
Kalilan ne zaka ga al'adar mu mun ɗauko ta ba ta kama da addinin mu. Saboda yawanci al'adar dama da ake ɗaukowa masu ilimi da hikima da fasaha da basira ne suka ɗauko al'adun. To shine zaka rinka gani suna kamanceceniya da addinin mu. To amma yanzu mun watsar da al'adar, ni ban sani ba kunya ake ji ne ko kuma ba a so al'adar da muka aro ta wanda muka aro din ba ma yin ta daidai.
Shine ma abin kunya sosai.
Ita ma kanta mun lalata musu ita. To ba haka suke ba, su ma in sun ji alawa dai suke da irin abin da ake musu da ita.
Wato amfanin shi wannan shiri dama da ake muke gabatarwa shine duk wani lalacewa wasu abubuwa na ma'amaloli da zamantakewa da akwai abin da ya kamata mutane su yi akai.
Sosai kuwa.
Tun daga iyayen, kamar yadda kika faɗa, wani lokacin idan 'yan unguwa za su nemi su takurawa, za su dinga magana akan a gyara kar a lalata musu unguwa, su iyaye sai su dinga cewa kamar ana yi musu baƙin ciki ne da kaza da kaza dan an ga ana zuwa da mota gurinsu. To kamata ya daga wannan lokacin su ma kansu su 'yan unguwar bai kamata su saraya ba su ce ai su suka janyo wa kansu, saboda idan suka saraya suka ce su suka janyo wa kansu, matsalar za ta zo za ta shafe su.
Su ma
To saboda haka a daidai wannan lokacin ya kamata su san abin da za su yi a kai. Ba a zuba wa barna ido ko ba a kawo gyara ka ce a'a dan wane zai ce kaza, dan zai ce kaza, ba za ka ɗau mataki a kai ba.
Haka ne.
To wannan shiri namu na mene a kai, dama Hajiya Asma'u yana magana ne akan duk wata al'umma da akwai gudunmawa da ya kamata a Wanda mu kanmu shirin nan gudunmawa ce muke bayarwa a matsayin mu na 'yan jarida.
Za ta iya bada sosai. Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa, Haka ne.
Mun ga abubuwa suna gurɓacewa, me muka akai wajen kawo gyara.
Gaskiya ne, dan saboda ko a ina kake kuma za ka iya bada gudunmawa a kai.
Za ka iya bada gudunmawa. To za a dan ƙara dakatan mu, za mu dan je mu dawo insha Allah.
Abu Yasir Online Institute.
Kafar sadarwa wani waje ne da duk abin da kake nema za ka samu. Shin ko kuna da labarin nan da wasu 'yan shekaru ƙalilan komai zai koma kafafen sadarwa? Abin mamakin shi ne duk da kasancewa abin da kake nema za ka samu, amma za ka ga abubuwan da suka shafi addinin Musulunci sun yi ƙaranci a kafafen sadarwa. Tambayar a nan shi ne, ta yaya mu ma za mu zuba abubuwan da suka shafi addinin Musulunci don cika gurbin da muka rasa a irin waɗannan kafofin sadarwa? Abu Yasir Institute wata kafa ce da a kullum take ƙoƙarin ilmantar da al'ummar musulmai da karatuttuka a fannuka daban-daban. Ina kira ga 'yan uwa musulmai maza da mata, kai har ma da waɗanda ba musulmai ba, da su yi gaggawan ziyartar shafukan Abu Yasir Institute Hausa, kai har ma da Abu Yasir Institute English, domin samun ingantaccen ilimi haɗi da tarbiyya da abubuwan da za su amfane ku duniya da lahira. Haka zalika, kina da dama, kana da dama gurin taimakawa, domin shi aikin alkhairi baya kaɗan baya yawa.
Abu Yasir makaranta.
Abu Yasir Institute, Knowledge and Development for All. Samar da ilimi da ci gaba domin al'umma.
Al'umma Abu Yasir Online Institution.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawa a cikin wannan shiri na Menai a kai. Shirin da yake zuwa daga wannan tasha ta Abu Yasir Institute, wadda take kawo muku shirye-shirye na abin da ya shafi zamantakewa da kuma al'adu da kuma abin da ya shafi addinin Musulunci. A Habibu, mun dawo.
To, alhamdulillah, Allah ya dada mu.
Wato ka san yau mun dan yi zafi sosai.
Gaskiya ne.
Kuma dalilin da yasa to dalilin da yasa bulalan mu take zafi a kai, abin ne yake da bacin rai yake da tashin hankali.
Yau bulalan mai zafi ce. To ai abin ne yana damun kowa, yana damun yana damun sosai ma kuwa.
Kuma idan muka tsaya muka zuba ido akan haka, ba ma ba da gudunmawa, ba mu da wani abu da muke yi a kai, to a hankali za mu ta ganin rayuwa tana lalacewa. Kullum za ka rinka gani ana cewa sai addu'a, kuma al'umma da yawa mafi akasari addu'a ma ba Ba a yi.
Ba a yi.
Za dai a faɗa a ce sai addu'a, kuma addu'a ma ba za a yi ba. Har yanzu muna kan gabar abin da muke tattaunawa akan matasa da suke tasowa, maza da mata, da kuma irin yanayin yadda ake neman aure da irin yadda ake yin zance.
Neman aure, Gaskiya ne.
A Habibu, akwai wata gaba da na kalla kuma na yi duba a kai wadda na ga ita ma ya kamata mu dan taɓa ta. Ɗazu ka yi magana akan al'umma na unguwa, irin gudunmawar da ya kamata a ce suna badawa su ma kansu, kasi tunanin cewa ko dan Mai ɗa ko mai ɗa an yi gyara, sun ji ba daɗi. To daga ran da suka zame hannunsu, su ma akwai matsala a kai.
Ba ƙarama.
Daga ran da kuka yi tunanin cewa kun fita daga harkar unguwarku ko kuma yadda za ku ba unguwarku gudunmawa, to kuna zaune a kwana a tashi, kuna da 'ya'ya kun haifa, idan akwai wani ɓata gari a unguwar, to zai dinga ɓata muku rayuwar 'ya'yanku.
Inda an ce wake ɗaya ɓata gari.
Ɓata gari. To kuma hakan ake in ka lura. Zaka ga cewa waɗanda ba sa so a yi wa 'ya'yansu faɗa, waɗanda in sun ga 'ya'yansu, kamar wanda muka yi magana, irin masu zance a motar da ba sa so a taɓa 'ya'yansu, za su ce farin jini ne. Sai mace ta zo ta jera mota, kai sai ka zata wani sanata ne ko wani takara ake yi a gurin. Kaga wannan ya zo da mota, wannan ya zo da mota, da tana ta fita fasin fasin, baban to ta yana ƙofar gida ya shimfiɗa tabarma, amma yarinya za ta fito zance, ta shiga motar wani, ta ɗan yi burburbur, ta ɗan jizga shi, ko kuma irin ta ɗan masa ya gidoga cewa ai kaga wancan ne za mu tafi kaza kaza, shi ma a ɗan karɓo wani a gurin shi a sallame shi, a shiga wancan, zaka ga ai ta hada hada, kai sai ka ce wani ciniki ake yi na cinikin wani dukiya. Ka gane, za a yi ta wannan abu. Kuma abin takaici, makota duk suna nan. Sai dai ka ji malam wane da malam wane an zauna, kaga abin da yarinyar nan take yi, abin nan yana Kaza, kaza, kaza.
To kuma wannan ita ce babbar illa. Gulmar ba ita ce da tsarku ba shine ba, a'a.
Ba wani wanda zai magana.
Kai wajen kawo gyara.
Ba wani wanda zai iya magana ya fito ya magana, ko kuma sai ka ga yarinya wani lokacin ba ta da kunya. Duk wanda ya mata magana, to saboda ai aka ce wai mutane suna faɗa wani abu, wai jifa in ya wuce kanka ya hau kan kowa. To ai idan ya je ya dawo ya hau kan kowa, sai ya dawo kanka ɗin, kai ma ya hau kanka. Sai ka ga ta zo da rashin kunya, ba wanda ya isa ya mata magana. To Habibu, ka gaya min ya za a yi mata magana? Mahaifiyarta da take alhaki a kanta ba ta yi mata magana, ba ta yi mata gyara ba, Allah Allah take yi ta je ta samu kuɗi, ta samu abun duniya, ta kawo mata sitara. Mahaifinta ba shi da wata muhimmiyar girma da daraja a gurinsu. Wani uban an raina shi ne, ka gane? Ba a jin magana, sai ya zubar da girmansa, bai ɗauki haƙƙinsa na gida da ya kamata ya bai yi, duk ya zubar da wannan abun.
Ya zubar da
To amma hakan ni abin da nake son in ja hankalin al'umma a nan, ya kamata idan kun ga irin waɗannan abubuwan sun fara faruwa a unguwa, shi isa a unguwa akwai dagaci ko?
Gaskiya ne, gaskiya.
Akwai mai unguwa. Haka ne?
Gaskiya ne.
Akwai hakimi, wanda kuma akwai station, police station haka. Duk akwai kwamiti da ake na unguwa kafin a je wa'innan tayani mu gyara ɗin nan, ga su nan ana ta yi. Duk ana yi ne saboda a gyara, kowa ya zama yana da wani abu da yake yi a kai. Idan wurumi ya gagari mai unguwa, ya gagari dagaci, ya gagari hakimi, ai akwai gaba.
Akwai sarki.
Akwai sarki. Akwai hukumomi zaka ga ana irin kamar su Hizba wani lokacin, zaka ga ko ina suna da nasu, kowane gari kake kuma akwai ina kake, zaka ga akwai irin waɗannan abubuwa.
Sosai ma kuwa.
Saboda wannan abu idan kun bi, ƴaƴanku suna tasowa kuma a haka za su.
Sosai. Kuma ta bakinki, tunda aka yi magana kamar shi mai unguwa ya fi kusanci da kowane Al'umma.
al'umma.
Yawwa, kuma sannan kowa zai iya zuwa ya ga mai unguwa, kuma dama su ne asalin masu sarautun gargajiya da sauransu.
Masu gari.
Idan mutum kin san da akwai wani wanda zai ga ya ma je police station, shi yake da haƙƙi, amma zai ga kamar kama shi za a yi, wani yana da ɗan tsoro irin wannan abu. Amma mafi kusa da
Ai ka san yanzu da ake kamar community policing ɗin nan ya jajjawo mutane da yake ana dan wayar da kansu da kansu, amma dai kamar yadda ka faɗa ɗin, kafin ka tinkari ka ce ka je police station.
Ana ɗan wayar da kai da sauransu. Za ka iya zuwa ka samu mai unguwa, wanda shi daɗin mai unguwa, abin da yasa ake magana akan sarautun gargajiya, sannan ya san watakila ya san uban, ya san kakan, yana da labari, ya san komai, ba kamar wasu hukumomin ba.
Shine mai mai unguwa.
To idan ka je ka sami mai unguwa, kai masa bayani daga kaza da kaza da kaza ne, kuɗin mutum biyu, mutum uku, ku abin ya gagare ku ne, shi zai ga abin irin an girmama shi, dan da akwai wanda zaki ga babu ruwansu ma da irin masu unguwanni, zai ga an girmama shi, da wahala bai ɗau mataki ba.
ruwansa,
Dan ni na san masu unguwannin da idan ka je ka kai musu wani abu, kawai sa takalmin su za su ce mu je.
Mu je.
Ba su da wannan Nan da nan sai ka ga an je an ɗau mataki, an yi abin da za a yi.
Ba wasa, nan da nan za su
Saboda ni na san unguwannin da ko da ke baƙi ne haka suka zo da irin wannan matsalar, da aka je aka bincika, aka bincika, ita uwar da take ba da 'ya'yanta sun kai mutum huɗu, ta bakin Wani ya zo a mota, wani ya zo kaza, wasu su shiga gida, ana ta abubuwa yadda kika san ba ita ta haife su ba.
'Yan mata. Ana ta dai cin kasuwa.
Dan 'yan unguwa sai suka fara tunanin kai, bayan da za a yi uwa ta tsuguna ta yi naƙuda ta mai da 'ya'yanta haka.
Wallahi suna Wallahi tallahi suna ai son zuciya da kwaɗayi.
Amma da aka bibiya din da aka bibiya dai, baki ne daga wani gari, ba sai na faɗi sunan garin ba, amma uwarsu ta ita ta haife su.
Suka zo.
To kin ga kamar wannan direct mutane za a iya zuwa Hizba a ɗan yi reporting, saboda ba yadda za a yi mu muna zaune muna kula da tarbiyyar mu da ta makota da sauransu, wani ya tsallako ya zo ya ɓata mana.
Gaskiya da wani guri ya lalata, kuma abin da ake ta yi.
Ko gidan ma siya aka, idan wasu za su dinga cewa a ai siya muka yi, ai da kuɗin mu ne, ƙofar gidan mu ne.
Kin ga wannan
Ai ba zai yi wasu kuma ai idan har aka ce misali ƙofar gidanku ne ko waye mutum nawa yanzu misali yan mata nawa ne wanda ba sa irin wannan halin, amma ganin waɗannan bakin sun zo za su ɗauka su ta yi. Kaga kenan wake ɗayan ya ɓata gari. Kuma sannan kamar da kai magana ma, kafin a kai ma ga mai unguwa, akwai yan kwamati da suke shirya unguwa. Ni akwai unguwa da na ga sun sa doka, ba za yarinya ba za ta yi zance ba sai da yamma. Daga ƙarfe 4 suka baya duk da ƙarfe zuwa 6, 6 na yamma. To daga nan a nan zaki zance, kowa yana kallon ki, kuma in ma duk inda zaki dai, amma a nan ba wani saurayi da kika isa ki kawo an yi sallar magariba, bayan magariba wai ki ka saurayi zuwa isha, wai har a riƙa tunanin cewa wai ke zaki rufe gida, mahaifi yana nan. Habib, ya kamata mu nemi iyaye maza mu ji ta yaya ragamar gida ta sauka daga hannun.
Ai in Allah ya kai mu a shiri na gaba, ya kamata mu kirawo uba saboda ya zo ya mu dan Amsa tambayoyi.
Ya amsa tambayoyi. Mu je aka yi wa ragaya.
Duka irin wayannan abubuwan. So alhamdulillah dai gashi kin koro jawabi, yau an ɗau zafi, ga yanayin lokaci To kada ku manta dai kuna tare da wannan tasha ta mai albarka ta Abu Yasir Institute, tashar da ta saba kawo muku karatuttukan Alƙur'ani, hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama da tarihinsa da duk wasu littattafai da suka danganci addinin musulunci da ɓangaren al'ada da zamantakewa, wanda yanzu muna tattaunawa ne a cikin wannan shiri na Mene Akai.
lokaci zai cin mana.
To Asma'u, gashi mun koro bayani.
Gaskiya ga lokaci masu kallon mu. Gaskiya ne, ina ga anan za mu karkare duba da yanayin lokaci. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, Habibu, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓar harshe ne, Allah ya gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan tasha mai albarka ta Abu Yasir Institute da take ɗaukar nauyin wannan shiri mai albarka, Allah ya saka mata da alheri. Ina ga anan za mu karkare sai a shiri na gaba. A madadin waɗanda suka yi ɗawainiya don ganin shirin ya zo muku kai tsaye, Asma'u Sidi nake cewa da abokin aiki muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, mu huta lafiya.
Habibu Lafazi
Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon mutane. Abu Yasir Institute makaranta ilimi kyauta suke bayarwa don taimakon
Mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai, mai dai akai. Rayuwa ta duniya dandalin gwagwarmaya, mai karantar da ɗan adam ko da ba shi da tsangaya. Ɗan uwa daina tutiya ɗan kana ji da lafiya, ga wani can ɗawainiya, yaya zai yi tafiya.